Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, barkanmu da wannan lokaci da muke cikinsa a cikin wannan shiri namu na Muleka Mu Gani TV. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa. Allah ya sanya ma ƙasar mu albarka, ya kare ta daga dukkan wani nau'i na cutarwa da wani ko wata suke zaune a ƙasashen waje ko suke cikin ƙasa zaune suke kulle-kullen haɗa ma ƙasar mu sheri. Allah ka kare mana ƙasar mu kuma ka mai da sheri a ainihin wanda suke neman ƙasar mu ta samu wannan sharri. Domin al'ummar ƙasar mu su ne ƙasar mu. Ƙasar mu ita ce jagoranci wanda jagoran al'umma shugaban ƙasa mai daraja Alhaji Abdulrahman Tchiani yake yi, shine jagoran al'umma da ƙasa gaba ɗaya. Allah kai ka bashi wannan jagoranci, ka ƙara dafa masa. ‘Yan uwa masu albarka, kamin mu kai ga wani bayani akan masu idanun kwalba da kulle-kullen da suke haɗa baki ana yi akan ƙasarmu da wasu ƙasashe, za mu ƙara gode ma Allah mu kuma yi ma wannan gwamnati ƙarin godiya da kuma samun fahimtar juna da suke ƙara yi tsakanin sojojin ƙasarmu. Kamin su mai idanun kwalba su fito su birkice wannan labarin su mai da shi wani labari can daban na ban tsoro. Don haka muna kira ga al'ummar mu ta Nijar mu mai da hankalin mu wuri guda. Na farko dai muna godiya ga Allah da ya ba mu jagora mai hankali wanda san haƙƙin kowane soja da yake ƙoƙarin shiga ya kare ƙasarmu a cikin ƙasarmu ta Nijar. Allah ya saka masa da alheri, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Kun ga naɗe-naɗen da an ka samu an kai akan sojojin mu, sai mu ce alhamdulillah, Ubangiji Allah ya dafa ma wannan gwamnati mai albarka. Daga cikin naɗe-naɗen an samu jajirtaccen sojin nan, hatsabibin sojin nan da Allah bai bashi tsoro ba, Allah ya sanya mai ƙaunar ƙasar shi a cikin zuciyarsa. Allah ya sanya mishi ƙaunar ƙasarsa a cikin zuciyarsa da al'ummarsa, wato Malam Ibro Basharu Amadu. Wannan bawan Allah, Allah ya sanya mishi ƙaunar ƙasa kuma da kishinta a zuciyarsa, ya zamo matsayin General de Brigade. Kun ga alhamdulillah, sai mu ce Ubangiji Allah shi taya riko kuma shi ba su nasarar aiki. Mission ɗin da an ka ɗora musu nauyin ƙasa a kansu, Allah ya ba su nasara ya kare su. Da sauran gumagumman sojojinmu da suka samu wannan matsayi, dukkan kuma na taya ku murna, kuma muna ƙara cewa Allah shi ƙara sanya muku kishin ƙasa a cikin zukatanku fiye da soyayya abin da kuke buƙata ku na rayuwarku. Allah ya sanya muku soyayya ƙasa a cikin zukatanku kuma da riƙe amana da kuma aiki da amana, domin mu ga ina ne za mu kuma ina za mu isa. Allah shi tsare mu na ƙasar mu kuma shi sa muku albarka. Allah shi biya ku shi sa muku albarka. Allah shi biya ku ya sa muku albarka kuma ya kare mana ku tare da kariyarsa. Hakika ƙasar mu ta ɗauko hanyar maganin 'yan ta'adda ta hanyar wannan naɗe-naɗen da an kai sojoji, dan sojojin mu ba su tsoron kowa, ba su tsoron kowa in bayan Allah. Babu shi ɗan adam mai lumfashi ko aljani ba su ji tsoron shi ba, balle ɗan adam wanda yake da lumfashi daidai da nasu. To Ubangiji mun gode maka da ka ba mu waɗannan mazaje masu kyakkyawan niyya a zukatansu game da ƙasar mu. Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya. Yan uwa masu albarka, can kwanan baya ko watannin baya da suka wuce, shugaban ƙasar mu ya yi wani bayani akan wata kumbiya kumbiya da ake haɗa ma ƙasar mu a cikin ƙasar Najeriya da ƙasar Benin. Al'ummar Najeriya wasu sun kace wannan maganar da ya yi gaskiya ce. Daga cikin manya-manyan ƙasa shugabanni na Najeriya da sauran wannan ƙasar ta Benin sai sun kace ba gaskiya ba ne. A kwana a tashi sai gashi an kama waɗanda ake cewa sun shigo cikin Najeriya domin haɗa tarzoma tsakanin Najeriya da Nijar. Allah ba zai taɓa yarda ba. Mu gaya muku ku saurara da idon basira da kunnen basira. Allah ba zai taɓa haddasa wannan hitina ba da take son a kunna ta tsakanin Najeriya da Nijar. Allah ba zai taɓa yarda ba, saboda ƙasashe ne an haife su wuri guda. Munafukan Allah nan dai da waɗannan wasu shugabanni daga shugabannin waɗannan ƙasashe da na ambata suke haɗa baki da su domin abin duniya. Wallahi summa tallahi dan abin duniya ne suke yi. Abin duniya bai isa ku, kuma wallahi sai kun tafi kun bar shi. Duk wanda ya ce zai ci amana talakan shi a mulki, wallahi sai ya tafi ya bar duniyar nan ba tare da burin shi ya cika ba. Talaka bawan Allah ne, talaka matsayin maraya yake a wajen Allah. Mutane sun mai da duniya kamar wurin kasuwanci da ba za su taɓa mutuwa ba, tare abin duniya kawai suke, talaka su na mutuwa. Ubangiji Allah ka tsare mana ƙasarmu Nijar. Allah, makwabtan ƙasarmu da ke ƙoƙarin haɗa baki da su a cuta ma ƙasarmu tare da jagorancin gumagumman 'yan ta'adda da ba su san komai ba, kuma ƙasashen nan sun kasa gane su. Kun ga waɗannan mutane da suke cikin gudun hijira, babu shirin da ba su kulla ma Nijar. Akwai waɗanda sun kama bakin su sun koma gehe guda suna jiran Allah ya daidaita al'amari, watakila ƙasa ta yarda da su su koma cikin ƙasar su su yi rayuwa.
Amma akwai waɗanda sun sallame, sun tabbatar da har abada lillahi sun sallame da Nijar, ire-iren su mai idanun kwalba da shi da duk inda ya ji labarin kuɗi ya sansani akwai kuɗi ga wuri, wallahi zai sadaukar da rayuwar shi don kashe shi za a yi, sai dai a kashe shi. Kun gana dai wace rayuwa mai dalili yake wadda ta jin daɗi a rayuwar shi a duniya? Sai dai a sa kaya a yi zamne, a ɗauki bidiyo a tura ma duniya na ƙarya, a yi abin kirki a cikin Nijar, sai shi rikice shi ce ba na gaskiya ba ne. Kuma shi yana kiran kanshi ɗan Nijar, kuma ya ce cikin ƙasa ta tamu, kai kuma kana cikin gudun hijira tsakanin Najeriya da Benin, nan ne kake circulation ɗinka na haɗa ma wannan ƙasa tamu sheri da kai da waɗanda suke kama maka. Ubangiji Allah shi lalata niyyar ku, Allah shi haɗa ku da masibu irin waɗanda bai taɓa haɗa ɗan adam da su ba a rayuwa. Kuma kuna neman waɗanda za su cuta ma ƙasar mu saboda tal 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 mutum guda shine Muhammad Bazoum. Muhammad Bazoum bai yi kowa asali ba a duniya, bai yi kuma kowa zama wa ɗan Nijar ba a duniya. Da za a cewa wani ba zai mulki ba in ba shi ba. Mulkin Muhammad Bazoum ya ƙare, ku rubuta ku aje, har abada lillahi ba zai ko mulki ba. Wallahi ku sai kun kashe Bazoum a cikin gidan kaso. Ku su mai dalili kuna ci da gumin shi. Kuna tunzura al'ummar Nijar, kullum ana maganganu akan wannan bawan Allah. Saboda ku kun tabbatar da cewa ba a iya samun nasara tare da abin da kuke yi. Ku abin duniya ne kuke so, ku ci abin duniya, amma akwai inda za ku yi tsarin wannan abin duniya insha Allah. Ku kuke da haƙƙin Bazoum, mu komai yake faruwa ga Bazoum ku ne masu haƙƙin shi, saboda ba ku nuna hanya ta gaskiya ba balle har a yarda da ku. Saboda Bazoum wai kuna son wai ku ƙasar mu ta lalace. Kira da zan yi ga al'ummar mu da suke zaune cikin diaspora da kuma cikin ƙasa, da kuma kira da zamu yi ga al'ummar mu da suke biyayya biye da internet hannu da kafa, muna gaya muku 'yan Nijar, mai dalili suna nan suna recruiting 'yan Nijar waɗanda suke son su sa su ciki da 'yan ƙasashen wajen nan da ake bayani, waɗanda suke son su sa su cikin harkar ta'addanci domin dai ƙasar mu ta samu zaman rashin zaman lafiya. Wallahi mai dalili kun yi kaɗan. In dai da sunanka Allah muke roƙonka, ba da sunan wani ba. Waɗannan bayi naka Allah muna so ka saka ma Nijar a kansu. Mai dalili da tawagashi da waɗanda suke goya musu baya. Allah ka gaggauta sauko musu da abin da baka taɓa saukan ma ɗan adam ba na masifa. In dai sunan nan naka ne wanda al'ummar ka suke roƙonka da shi, ya Allah mun yi imani da sunanka ne, kuma Allah mun yi imani da zaka biya wannan buƙata. Allah ka tona musu mai dalili asiri. Mai dalili ko yanzu ma Allah tona muku asiri, saboda duk bayanin da zaka yi, bayanin da shugaban ƙasar mu zai yi, sai ka zo ka birkice shi. Bayanin da 'yan ƙasar mu sun kai ka birkice shi, kana son ka sama 'yan Nijar da suke zaune cikin ƙasashen waje matasa wani ra'ayi wanda ba shi hidda su. Uwayenku da kakanninku suna cikin Nijar, kada ku taɓa yarda da karyace-karyacen da mai dalili yake shuka a cikin intanet. Yan uwa, muna roƙo gare mu al'ummar Nijar, ƙasar nan ta fi muna komai. Duk zagaye-zagayen da zamu yi, wallahi ƙasar nan dai canza mu. Mai dalili ba shi da alaƙa da Nijar, ba ɗan Nijar ba ne, ya rabu da Nijar saboda ainihin tun da ya taso a cikin gudun hijira ya taso, da ya taso daga Ingal ya samu masauki Tawa, ya yi ta'annatin da yi, ya tashi daga nan ya gudu ya tafi.
Mu ta Nijar mu tashi tsaye mu kare kanunmu da ƙasanmu, mu kuma kare shugabanninmu da manufofin da suke da shi na alheri ga ƙasanmu. Waɗannan bayan Allah da suke ƙoƙarin sai sun ga sun ɓata ma ƙasanmu suna, mu ma insha Allah sai mun yi namu ƙoƙarin da sai mun ɓata musu nasu suna. Idan haka al'ummar mu ta Nijar zama bai same mu ba. Muna kira ga al'ummar mu ta cikin ƙasa, ku tashi tsaye ku zamo 'yan sandan ciki na ƙasar ku, kaf ku zamo 'yan sandan banza na su mai dalili. Ku zamo 'yan sandan ciki na ƙasar ku, duk wani abu da ke motsa ku sanar da jami'an tsaro wanda suke kula da tsaron ƙasarmu. Idan hakan nan al'ummar mu da suke zaune su ma a diaspora, muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala shi janye muku waɗanda sun ka ɗauki ra'ayi irin nan su mai dalili. Allah ka janye musu su daga zukatansu, saboda su riga sun ɓata sunan ƙasa, sun riga sun samu 'yan Nijar da yawa mugun ra'ayi a cikin zukatansu. Yau ka duba ɗan Nijar ne zai buɗe baki kamar tako bakwai, shi buɗe baki shi ce wai 'yan ta'adda, wai ya daidaita da su ma har ya ba su abin da za su yi, wayan sun ka zo ka su kai magarin su hari, amma wasu garuruwa su kai musu hari, kuma wai shugabanci ake so a yi. To kun ga shi abin da jagoran su hanyar da ya dora su a kai, kuma wanda ya kama zai yi ma Nijar, Allah ne tona asirin su ya kawo wannan juyin mulki an kai shi da abun ba ƙarami ba ne. To muna ma Allah godiya, Allah muna ƙara gode maka, muna roƙonka Allah mai kowa mai komai, duk ƙasar da take haɗa baki da waɗannan miyagun mutane domin a cuta ma ƙasarmu, Allah ka santa, nesa take kusa da ƙasarmu take, kowace irin ƙasa ce, Allah ka ci gaba da ɗanɗana musu zafin aya a hannu. Ubangiji Allah ka sa su gane, Zaman tare abu ne mai kyau, wanda kuma ya nemi rashin zaman lafiya, ana cewa Hausa na cewa duk tsuntsun da kira ruwa shi ruwa za su kariya a kan shi. Akwai alamun hakan nan kuma wanda sun haɗa baki da 'yan ta'adda suke nuna tura na tura inda suke can suke zamne da nisa, ba ku iya musu komai, haka suke gani. Amma shi Allah shi na iya musu, saboda shi Allah shi na yin sakai yadda mutane ba su iya fahimtar ta game da ɓannan da tura suke ma al'umma. Don hakan nan su suna da nisa suke gani, ku da aka kusa kuma ku ake so sai kun buga kanun ku ya ku ya ku. Allah ba zai taɓa ba da wannan sa'a ba a cuta ma Nijar ko kuma 'yan Nijar su zama cikin wannan yanayi. Duk wanda yake da hannu a cikin a kuntata ma ƙasar mu ko a cuta ma ƙasar mu, Allah ka san shi. Ubangiji Allah mu roƙe ka, Allah ka tarwatsa shi, namiji ne ko mace, cikin ƙasa take ko bayan ƙasa take ko cikin diaspora ko a ina suke, Allah kada ka bar su. Al'ummar Nijar ɗiya ne na gari kuma masu tarbiyya, ba mu tashi da gudun ƙasarmu ba, ba mu san wannan ba. Komai zahi Nijar ce tamu, komai sanyi Nijar ce tamu. Duk wanda ya nemi cuta miki Nijar, Allah ka nuna mana bayansa ko waye ko a ina yake zaune a duniya, Allah ka tona masa asiri. Allah ka ba mu ruwan sama masu albarka, da mana mai albarka wadda za ta amfani al'ummar mu da dabbobin mu. Ubangiji Allah ka sauko ma ƙasar mu rahamar ruwan sama da kuma damana ta kasance mai albarka, kamar yadda alhamdulillahi bara alhamdulillahi kowa ya ji daɗi, har bisa yanzu ba mai kuka a Nijar na yunwa, babu shi. Kukan kuɗi da kuma al'umma suke ci gaba da yi na ko'ina ya shahi duk duniya, ya shahi duk duniya. Amma muna so Allah ka kama kasan mu sauƙi. Allah shi raba mu da mugaye makiya waɗanda ba su da imani. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma sauraro, saƙon wani ɗan kishin ƙasa kuka saurara cikin wani shiri na Muleka Mu Gani, wanda a yanzu haka muka tsakuro muku kalamansa wanda ya zuwa ga al'ummar jamhuriyar Nijar da kuma nuna goyon bayansa tare da fatan alkhairi wanda yake yi wa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Kamar yadda kuke gani dai, ya yi batu akan naɗe-naɗe da ƙarin girma da aka yi wa jaruman sojojin jamhuriyar Nijar wanda suka sami lambar yabo ta karramawa cikin wannan mako da ya gabata, inda aka ɗauko hanyar maganin 'yan ta'adda, hanyar da za a magance dukkan 'yan ta'adda da ta'addanci a jamhuriyar Nijar, domin tabbas gwamnatin jamhuriyar Nijar na iya ƙoƙarinta domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar baki ɗaya. Wannan bawan Allah dai ya yi batu akan makirce-makirce da ake cirya wa jamhuriyar Nijar daga Najeriya zuwa ƙasar Benin, wanda shugaban ƙasa, shugaba mai cikakken iko, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, shi ma dai ya fito ya yi wannan jawabi, inda 'yan ƙasa suke tassawa suna ta martani tare da tsokaci akan wannan batu na gaskiya da gaskiya wanda shugaban ƙasar ya fito ya tsage, wanda ake ƙoƙarin haɗa kai da ƙasar Najeriya. Abun kunya, ƙasar Najeriya ita ke haɗa baki da ƙasar Faransa domin a cuta wa jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar Benin ba kusan abin mamaki ba ne idan sun aiwatar da haka, domin dama ƙasar Faransa ita ta mulke su. Amma dai Najeriya babu wani gami a ce sun haɗa baki da ƙasar Faransa, domin ba ma su suka yi musu mulkin mallaka ba. Amma bisa zalunci da kuma son zuciya irin ta shugaban ƙasar Najeriya da kuma son sai ya koma a karo na biyu ya ci zaɓe, domin Najeriya ba son sa suke ba, al'umma ba za su zaɓe shi ba, ta sa ya narke ga turawan mulkin mallakan irin su ƙasar Faransa domin a samu a cuta ma jamhuriyar Nijar, shi kuma ba abin da ya dame shi ya zarce a karo na biyu. To Allah ba zai yadda ba, Allah zai kawo mana ƙarshensa, Allah zai datar da mu ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan makircin makirai, wanda a yanzu haka dai al'amarin ya kai inda ya kai. Wannan bawan Allah dai ya ci gaba da ɗauko batutuwa kamar yadda kuka ji irin na su Mai Dalili, wanda shi ma dai Mai Dalili ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar ne, amma dai ma iya kiransa da makiri makirtacce wanda ake haɗa baki da shi domin a gallazawa ƙasar, domin a kawo rashin zaman lafiya a ƙasar, wanda ya batutuwa a kansa kamar yadda dai muka sani ba batu ne sabo ba. To Allah ya ƙara kawo mana ƙarshen ire-iren su.
Mulkin Bazoum kuma ya ƙare har abada a cewar wannan bawan Allah, domin su me dalili bayan Bazoum suke bi, domin ƙarƙashin Bazoum suka dinga samun kuɗaɗe, ana narka musu kuɗaɗe masu tarin yawa wanda ake ɗiban kuɗaɗen al'ummar jamhuriyar Nijar ba gaira ba sabab ana basu. Don haka su a yanzu haka a shirye suke da a dawo mulkin demokuraɗiyya. Wannan ci gaba da jandarmi Abdulrahman Tchiani ya ɗauko ko ya wargaje su ba ruwansu, su dai buƙatar kansu ita ce a gabansu. To Allah muna roƙonka, Allah ka raba mu da ire-iren waɗanda buƙatun kansu ne su ne a gabansu, ba buƙatun ƙasa da al'ummar ƙasa. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani batu da kuke ɗauke da shi dangance da wannan saƙo da muka tsakuro muku shi musamman muhimmi a cikin filin mu leƙa mu gani, wanda ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar 'yan gwagwarmaya suka yi batu a kai. Ilahu Jalla mai duka ya taimaki mu baki ɗaya mana jagora. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun.